بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين، وبعد. Za mu tashi darasi na 260 a cikin karatunmu na Almuwatta ta al'imamu Malik rahmatullahi alaih. Yau 24 ga watan Jumadal Ula, hijira ta 1445, yau kuma 8 ga watan 12, shekara ta 2023 ta miladiya. Muna cikin babu ma ja a fil aqra wa iddati talaqi wa talaqil ha'id. Babun abin da ya zo a kan al'aqra, wato tsarki a muddar yin idda da tsarki ko da jini, da kuma iddar saki, da kuma bayani akan sakin wadda take cikin al'ada, sakin wadda take cikin haila. Mun karanta hadisin Ibn Umar radiyallahu anhu, a nan muka tsaya ko? Yanzu za mu tashi a hadisi na 254. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال حدثني عن مالك.
Na'am. Ubaidullah ya ce Yahaya ya zanta min hadisi an Malik, daga Malik, daga Ibn Shihab az-Zuhri, daga Urwata bin Zubair al-Asadi,
عن ابن شهاب، عن عروة بن الزبير، عن عائشة أم المؤمنين،
daga Aisha Ummul mu'minin radiyallahu anha,
أنها احتضنت حفصة بنت عبد الرحمن بن أبي بكر الصديق
cewa ita Nana Aisha ta ɗauke Hafsa ‘yar Abdurrahman ibn Abi Bakr as-Siddiq
حين دخلت تبتدي من الحيضة الثالثة.
yayin da ta shiga cikin jininta na al'ada na hailata ta uku bayan saki.
قال ابن شهاب:
Ibn Shihab ya ce,
فذكر ذلك لعمرة بنت عبد الرحمن،
sai aka ambata wannan bayani, wannan labari ga Amratu bintu Abdurrahman al-Ansariya.
فقالت:
Sai ita Amra ta ce,
صدق عروة.
sadaka Urwa, Urwa ya yi gaskiya.
وقد جادلها في ذلك ناس،
Akwai mutane da suka yi jayayya da ita Nana Aisha akan wannan abin da ta yi.
فقالوا: إن الله تبارك وتعالى يقول في كتابه:
Suka ce, Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi a cikin littafinsa, salasata quru, wato ƙur'i guda uku.
ثلاثة
Ya wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. To ai Allah cewa yi jini uku, cewa yi qur'u, wato ƙur'i guda uku. Na'am, ƙar'i guda uku, jam'u qar'in. Na'am.
فقالت عائشة:
Sai Aisha ta ce, sadaqtum, kun faɗi gaskiya, haka Allah ya ce.
صدقت. تدرون ما الأقراء؟
To amma kun sani menene al-aqra wanda Allah ya ce mace ta zauna, wato wanda aka sake ta ta zauna har ta yi uku na wato ta ƙar'i har guda uku?
إنما القرء الأطهار.
Innamal aqra'ul athhar. Al-aqra'u su ne al-athhar, tsarki uku ake nufi, tsarki uku. Wannan matsala ce wadda take sahabbai suka saba, saboda asalin sabanin yana cikin lugha. A larabci alqar yana da ma'ana biyu, yana zuwa da ma'anar tsarki, yana zuwa da ma'anar jini. Saboda haka mushtarak ne. Don haka wanne ake nufi, to wannan sai ya zamanto mahallin ijtihadi. Shi dai Allah cewa yayi waɗanda aka sake su su zauna ƙar'i guda uku. To aka mayar da shi zuwa ga larabawa su fahimta. To waɗansu suka ce alƙar'u abin da ake nufinsa jinin al'ada, haila uku. Musamman sun yi la'akari da cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Fatima binta Abi Hubaysh, da'i salata ayyama aqra'iki, da'i salata ayyama aqra'iki, ki bar yin sallah a kwanakin aqra'inki. Yaushe mace ne take barin sallah? Lokacin tana haila. Saboda haka da ya ce mata ki bar sallah a kwanakin aqra'iki, yana nufin kwanakin me? Kwanakin jininki.
Saboda haka nan kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara al-aqra'u da al-hayd. Ko ba haka ba? Kun fahimta? Nan ya fassara al-aqra'u da haila. Saboda haka wannan ya zamanto madogaran malamai da suka ce abinda ake nufi mace da wato za ta zauna a ƙur'i ƙar'i guda uku, wato ta yi jini uku, jini uku za ta yi. Wannan shine ƙaunin Abu Hanifa da Ahmad ibn Hanbal, kuma a kusa da magabata daga cikin sahabbai, kusan ma yawa yawan sahabbai abinda suka tafi a kai kenan. Ƙauli na biyu shine ana alqab yana zuwa da ma'ana at-tuhur, kuma akwai maganganun Larabawa da suke nuna haka. Alqar'u bi ma'anarsa at-tuhur. Kamar yadda Ibn Abdulbarr ya kawo a ƙaulin al'asha yake cewa na'am lima ba'a fiha min qur'i nisa'ika muwarrathatan malan wa fil hamdi rif'atan lama ba'a fiha min qur'i nisa'ika, wato da abin da ya tozarta na tsarkin matanka, wato saboda baka nan baka samu damar yin alaƙar auratayya da matanka ba lokacin tsarkinsu. Kaga sai ce ƙuru'i nisa'ika, lokutan tsarkin matanka. To amma a nan ayar me ake nufi? To ita Aisha sai ta ce ana nufin al-athhar, tsarki. To wanne ne yafi wannan shine mazhabar Malik, shine ko mazhabar al-Imam Shafi'i. Kun ga mazhabobin biyu suka rabu. Abu Hanifa da Ahmad suka ce al'ada ne. Maliku da Ash-Shafi'i suka ce tsarki ne. Wato ma'ana idan aka ce tsarki ne, kaga idan aka saki mace a cikin tsarki, wannan tsarkin da aka sake ta ya zamanto tsarki ɗaya, sai ta yi haila ta farko. Idan ta gama haila ta farko, tsarkin da ya biyo bayan haila ta farko shine tsarki na biyu, sai ta yi haila ta biyu. Idan ta yi tsarki daga haila ta biyu, tsarkin da ya biyo bayan haila ta biyu shine tsarki na uku. Saboda haka daga ta yi haila ta uku, ta gama tsarki uku kenan, ta gama idda. Amma in aka ce al'ada ce, idan aka saki mace a cikin tsarki, to haila ta farko ita shine zai zama to ƙuri'i na farko. In ta gama haila ta farko, tsarkin da ya biyo baya, haila ta biyu idan ta zo, ya zama to ƙuri'i na biyu kenan. In ta yi tsarki, ta yi haila ta uku, in ta gama haila ta uku, ta ga tsarki na uku, to lokacin nan za ta zamanto ta gama idda. A wanne iddar ta fi tsawo? Na'am, in muka ce jini ne, a mazhabar Abu Hanifa iddata ta fi tsawo. To saboda haka hikimar da yasa aka ce tsarki ƙuri'i shine tsarki, daga cikin hikimar ta a tsawaita ma mata idda. Kuma wannan hadisin na Ibn Umar radiyallahu anhu wanda muka karanta ya nuna abin da ake nufi da ƙur'i shine tsarki, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fatilkal iddatu allati amara Allahu an tutallaqa laha nisa. Wannan ita ce illar da Allah ya yi umarni a saki mata a ciki, wato a sake su a cikin tsarki, tsarkin kuma da bai sadu da su ba, domin wannan tsarkin daga shi ne za a fara lissafin. Don yanzu idan mace aka sake ta, ba daga an sake ta za ta fara lissafin idda ba. To amma aka sake ta aka ce tsarki, aka ce jini ne, yaushe za ta fara lissafin idda? Sai jini ya zo. To kafin jini ya zo kuma fa, kaga bata fara lissafin idda ba. Kuma Allah ya ce a saki mata domin su fara iddarsu daga fatalliquhunna li iddatihinna, ay libtida'i iddatihinna. Ana sakin mata a lokacin da za su fara idda.
To kaga wannan in kuma an ce ba za a saki mata ba sai cikin tsarki, kaga ya nuna cewar kenan ba za a lokacin da aka saki mata shine farkon iddarsu. Saboda haka farkon iddarsu me zai zamanto, tsarki ko jini? Tsarki zai zamanto, tunda ya ce a saki mata daga domin su daga lokacin fara iddarsu, kuma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a saki mata sai cikin tsarki. Saboda haka tsarki shine lokacin da za su fara iddarsu. To wannan shine kaulin Aisha radiyallahu anha.
قال وحدثني
Kuma ya ce ya zanta min hadisi daga Malik, daga Ibn Shihab, cewa ya ce
أنه قال: سمعت أبا بكر بن عبد الرحمن
na ji Abubakar ibn Abdurrahman, shine Abubakar ibn Abdurrahman ibn al-Harith ibn Hisham al-Makhzumi, ɗaya daga cikin manyan malamai bakwai na Madina, al-fuqaha us-sab'a,
يقول: ما أدركت أحدا من أمهاتنا
yana cewa ban haɗu ban riski ɗaya daga cikin manyan malamanmu ba
إلا وهو يقول هذا،
face shi ma haka yake faɗa.
يريد قول عائشة.
Yana nufin wannan magana tana na Aisha cewa al-athhar su ne wato su ne al-aqra, su ne al-athhar. Ƙur'i shine tsarki, shine tsarki. Shi kaga Abubakar ibn Abdurrahman ibn al-Harith yawa yawan in ya ce malamanmu, wa yake nufi kenan? Su waye malamansa? Sahabbai ne, sahabbai ne malamansa, irin su Zaid ibn Thabit, irin su Abdullahi Ibn Umar, irin su Abu Huraira, mutanen da suke a Madina su ne malamansa. Yace bai riski wani daga cikin malamansu ba su mutanen Madina. To dama kuma wannan shine mazhabar ahlul Madina, cewa ana lissafin idda da tsarki ba da haila ba. Na'am.
قال وحدثني عن مالك
Kuma ya zanta min hadisi an Malik daga Nafi'
عن نافع وزيد بن أسلم
da Zaid ibn Aslam maulan Umar
عن سليمان بن يسار
daga Sulaiman ibn Yasar
أن الأحوص كان بالشام
cewa Al-Ahwas ibn Abd ibn Abd ibn Umayya ibn Abd Shams ibn Abd Manaf ya rasu Bisham
حين دخلت امرأته في الدم من الحيض الثاني،
yayin da matarsa ta shiga cikin jini na hailarta na uku,
وقد كان طلقها،
alhali ya riga ya sake ta.
فكتب معاوية بن أبي سفيان إلى زيد بن ثابت
Sai Mu'awiyah ibn Abi Sufyan ya rubuta wasiƙa zuwa Zaid ibn Thabit
يسأله عن ذلك.
yana tambayarsa akan wannan ƙadiyar.
فكتب إليه زيد بن ثابت:
Sai Zaid ibn Thabit ya rubuta masa.
إنها إذا دخلت العدة من الحيضة الثالثة فقد
Wannan ɗan tsaya ne gyara a cikin nuskata an samu as-saqt. Yas'aluhu an zalika ko fakataba ilaihi Zaid ibn Thabit annaha. To wannan yayi saqta a wajena duk wannan jumla. To fakataba ilaihi Zaid ibn Thabit, sai Zaid ibn Thabit ya rubuta masa wasiƙa da jawabi.
إنها إذا دخلت العدة من الحيضة
Ita idan ta shiga cikin jininta na hailarta ta uku,
فقد برئت منه
to ta barranta daga gare shi, shi ma ya barranta daga gare ta.
وبرئ منها، ولا ترث
Ba za ta ci gadonsa ba, shi ma ba zai ci gadonta ba.
ولا يرثها.
To wannan kaga ya dace da fatawar Nana Aisha, domin shi ne ya nuna cewar idan mace ta shiga cikin haila ta uku bayan an sake ta, to iddata ta ƙare. In ku har iddata ta ƙare, ta zama to ba mata ba. Don haka idan an sake ta saki wanda yake raji'i na kome, daga ta shiga jini na uku shikenan dukkan alaƙa ta yanke, ba za ta ci gadonsa ba, ba zai ci gadonta ba. In shi ne ya rasu ba za ta ci gadonsa ba, in ita ce ta rasu ba zai ci gadonsa ba, domin alaƙar ta riga ta yanke.
Saboda haka kun ga kenan wannan saɓani yana da tasiri. Idan da a ƙaunin Hanafiya ne, za ta ci gado ko ba za ta ci gado ba? Za ta ci gado, domin ba za ta fita daga idda ba sai ta gama wannan hailar ta uku. Sai ta gama wannan hailar ta uku. Amma in a ƙaulin Nana Aisha ne, wanda a kansa malaman Madina suke a kai, to daga zarar ta shiga jini, jini na zuwa mata a haila ta uku, a ran da jini ya zo shikenan, alaƙa ta riga ta yanke, ta barranta daga gare shi, ya barranta daga gare ta, babu gado a tsakaninsu. In ita ce ta rasu ba zai ci gado ba, in shi ne ya rasu ba za ta ci gadonsa ba. To kuma a cikin wannan kun ga ya nuna mana ƙarfin saɓani akan mas'ala da kuma ƙarancin waɗanda suka san hukunci. Shi yasa ne wato Sayyidina Muawiya radiyallahu anhu, lokacin shine amirul mu'minin, sai ya tura, sai ya rubuta wasiƙa da kansa ya zuwa ga Zaid ibn Thabit don ya tambaye shi akan wannan mas'ala, ya tambaye shi akan wannan mas'ala. To wannan shine al'adar sarakuna na kan cewar wato suna neman shawarar malamai da kuma neman fatawarsu da suna neman shawarar malamai akan abin da yake zuwa musu, da kuma neman fatawa daga wajen malaman Madina, saboda malaman Madina a nan cincirin da sahabbai yake, saboda haka a nan ilimin sunna yake. Shi yasa sai ya turo da wasiƙa zuwa Madina. Haka nan suke yi daga dukkan sassa, in abu ya rikice musu sai su turo Madina, musamman a zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a cikin wannan akwai bayyana falala da matsayin ilimin Zaid ibn Thabit, yanda a cikin sahabbai Muawiya ya ware shi da turo masa tambaya da aiko masa don ya tambaye shi menene hukunci akan wannan, domin ya koma zuwa gare shi. Kuma a cikin wannan akwai tsantsenin Sayyidina Muawiya na kan cewar wato ba zai yi hukunci da ra'ayi ba, bal yana so ya hukunci, bal zai yi hukunci da abin da ya tabbata cewa shine sunna, shine ya rubuto wasiƙa ɗin nan. Kuma a cikin wannan akwai tabbatar da ciro ilimi, riwayar ilimi ta hanyar rubutu, ta hanyar rubutu. Kaga ya rubuta, shi ma kuma Muawiya, shi ma kuma Zaid ibn Thabit ya rubuta masa a jawabi akan wannan. Saboda haka dukkan hukunce-hukunce da suka shafi aure da na kamar alal misali zamanta, haƙƙin zama, daga zarar iddata ta ƙare, daga zarar ta shiga jini na uku, to haƙƙin ta ci gaba da zama ya tashi, a haƙƙin ya bata masa wajen matsuguni ya ƙare. Da ciyarwa idan raja'iya ce, haƙƙin ciyar da ita ya ƙare. Haka zalika abin da ya danganci, haka abin da ya danganci haƙƙin raja'a, kome tana fara jini, tana ganin idda ta uku shikenan ta kubce masa, ta kubce masa. Saboda haka idan mai lissafi ne, tunda suna zaune, ya san lissafi, ya san lokacin da take al'ada, ya san lokacin da take tsarki, saboda haka yana kula, yana lissafi. In kuwa wanda yake bai damu ba ne, ba shi da lura, bai san abin da ake ciki ba, saboda haka sai yana cewa bari ya saurara tukuna, sai gab da za ta gama sai ya dawo da ita. Sai kawai ya tura mata ya ce ya dawo da ita, sai ta ce ina, ai jiya na ga jini na. Ya aka yi ga jininki? Sai ta yi masa lissafi, ko aka yi masa lissafi, ya ce to shi kenan ta kubce, saboda ba shi da lura, bai kula ba. Inda yana kula yana da lura da sai ya wannan. Saboda haka gara ka rinka kula, ka san halin da matarka take ciki. Kamar yadda za ta yi lissafin al'adar ta, kai ma ka rinka lissafin tare da ita, baka san lokacin da buƙata za ta zo maka na ka samu wannan ilimin ya amfane ka ba. Na'am.
قال وحدثني عن مالك
Kuma ya zanta min hadisi an Malik cewa riwaya ta riske shi
أنه بلغه عن القاسم بن محمد
daga Alƙasim ibn Muhammad, Alƙasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq, Rabiba Aisha, ya taso a ɗakin Aisha radiyallahu anha, dan dan uwanta ne, dan Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq, kuma ɗaya daga cikin manyan malaman nan guda bakwai na Madina, al-fuqaha us-sab'a, kuma jikan Sayyidina Abubakar ta wajen uwarsa, kamar yadda yake jikansa ta wajen ubansa. Na'am.
وسالم بن عبد الله
Da kuma Salim ɗan Abdullahi ɗan Umar
وعلي بن عبد
da Abubakar ibn Abdurrahman ibn al-Harith
وسليمان بن يسار
da Sulaiman ibn Yasar. To su biyar ɗin nan duk suna da cikin fuqaha us-sab'a, ɗaya daga cikin manyan malaman Madina guda bakwai, biyar daga cikin su.
وابن شهاب
Da kuma Ibn Shihab az-Zuhri, shi kuma shi az-Zuhri baya cikin su, saboda shi ya fi ƙarfi a ilimin hadisi, shi malamin hadisi ne kuma ba sa'an su ba ne. Waɗansu daga ciki malaman sa ne, ya yi riwaya daga gare su, kamar Urwa, kamar shi kansa Alƙasim, kamar Sa'id ibn al-Musayyib, duk malaman sa ne. Shi yana koma bayan su. Na'am.
أنه كان يقول
Cewa dukkaninsu sun kasance suna cewa
إذا دخلت المطلقة في الدم من الحيضة الثالثة
idan wadda aka sake ta ta shiga cikin jini na hailarta ta uku,
فقد كانت من زوجها
to ta rabu daga mijinta, ta yi zamanto ba'ina, ta zamanto ba'in, wato ba ita ba mijinta, ta riga aure ya riga ya gama yankewa, igiyar ta riga ta yanke.
ولا ميراث بينهم
Babu gado a tsakankaninsu,
ولا رجعة له عليها.
babu kome a gare shi a kanta, ba shi da haƙƙin ya yi mata kome. Idan dai ta shiga cikin haila ta uku, shikenan al'ada ta riga ta ƙare. Ko da kuwa ya yi kuskure ya sake ta cikin haila, in ya sake ta cikin haila, to za ta fara lissafi da tsarkin da ya biyo wannan hailar. Sannan hailar da ta zo bayan wannan tsarkin ita ce haila ta farko. Sannan tsarkin da ya biyo bayanta shine ƙuri'i na biyu. Sannan haila ta biyu da ta zo baya, to haila tsarkin da ya zo bayan haila ta biyu shine ƙuri'i na uku. Shi ma dai tana ganin haila ta uku ta gama idda. Na'am.
قال وحدثني عن مالك
Kuma ya zanta min hadisi daga Malik, daga Nafi', daga Abdullahi Ibn Umar,
عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه كان يقول:
cewa shi Ibn Umar ya kasance yana cewa
إذا طلق الرجل امرأته
idan mutum ya saki matarsa
ودخلت عدة من الحيضة الثالثة
sai ta shiga cikin jini daga hailarta ta uku,
فقد برئت منه
to ta barranta daga gare shi, shi ma ya barranta daga gare ta, babu gado tsakaninsu, babu komai.
ورجع منها.
Na'am.
قال مالك: وهو الأمر عندنا.
Maliku ya ce wannan shine al'amari a wajenmu, wato a wajenmu mu mutanen Madina, ko kuma a wajenmu mu Malik, shi a wajensa Malik, zaɓinsa kenan. Wato ishara kan cewa akwai saɓani a matsalar, amma wannan shine abin da shi yake akai, shine abin da yake akai. To abin da ya sa Malik ya ta kawo waɗannan asar ɗin, don ya kawo yawan waɗanda suke akan wannan magana daga cikin ahlul Madina, saboda saɓanin yana da ƙarfi. Akwai waɗanda suke daga cikin sahabbai suka tafi akan saɓanin wannan ƙaunin. Na'am.
قال وحدثني عن مالك
Kuma ya zanta min hadisi daga Malik
عن الفضيل بن أبي عبد الله
Maulal Mahari, daga Al-Fudail ibn Abi Abdullahi Maulal Mahari,
أن القاسم بن محمد
cewa Al-Qasim ibn Muhammad
وسالم بن عبد الله
da Salim ɗan Abdullahi ibn Abdullahi Ibn Umar kenan,
كانا يقولان:
duk su biyun sun kasance suna cewa
إذا طلقت المرأة
idan aka saki mace
ودخلت عدة من الحيضة الثالثة
sai ta shiga cikin jininta na haila ta uku,
فقد بانت منه
To faqad banat minhu, to ta riga ta yanke daga gare shi, wa halat, kuma ta halatta wato ga duk wanda zai aure ta ya aure ta a lokacin. A lokacin nan za a iya neman aurenta, za a iya ɗaura mata aure. Tunda in tana cikin idda ba za a iya neman aurenta ba ko? Sai dai a yi jirwa, sai dai a yi ta'aridi, a jirwaye da kamar wanka. To amma daga zarar ta shiga jininta na uku, ta shiga ta ga jini na al'adarta na uku, to shikenan. To kun ga a nan ne kuma yake da muhimmanci a gane. Wato in ta ga jini na uku, ba wai sai jinin ya soma kwarara ba. Daga zarar ta ga abin da zai hana ta sallah. Tunda yanzu mace idan lokacin al'adar ta yayi, jini bai zo ba, sai ɗan ruwan ƙasa-ƙasa ta gani, amma lokacin ya saba lokacin al'adar ta ne, ganin wannan ruwan ƙasa-ƙasa za ta ɗauke shi a matsayin al'ada, za ta bar sallah. Saɓanin idan ta ga wannan ruwan ƙasa-ƙasa bayan ta ga tsarkinta, idan ta yi al'ada sai ta ga farin ruwa, daga baya sai ƙasa-ƙasa ya zo ko fatsi-fatsi, to wannan ba komai ba ne, ba al'ada ba ne. Amma in a farkon lokacin da take ganin haila ne, in a farkon haila ne idan ya zo, to haila ne. Saboda ba sai ta ga jini ba, ba sai ta ga jini ba. In dai ya zo in dai ya zo da ko fatsi-fatsi ko ƙasa-ƙasa a lokacin da yake bisa shine a farkon hailata, za ta ɗauke shi a matsayin haila. Kuma wannan shine Allah ta'ala ya mayar da al'amarin a hannun mata, ya ce wala yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Kada su ɓoye abin da Allah ya halitta a cikin mahaifansu in sun kasance suna imani da Allah da ranar lahira. Aka mayar da abin ya zuwa ga tsoron Allahnsu don kada su yi ƙarya, bai zo ba su ce ya zo, saboda suna so su yi gaggawar fita daga idda, ko kuma ya zo su ce bai zo ba saboda suna so su ci gado. Sai ta ji an ce mijin ya mutu kuma ga jini ya zo, sai ta ce a ai lokacin jinin bai zo ba, ai abin da na gani ba jini ba ne, ai dama na saba jinin baya zuwa sai ya yi wani ɗan wasa tukuna da kama wannan, bayan ta san cewa shi ne ya zo. In sallah ce ta bari, amma saboda tana so ta ci gado sai ta ce bai zo ba. To duk Allah Maɗaukakin sarki ya mayar da su ya zuwa ga jin tsoron Allah, ya ce wala yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Na'am, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru wala yahillu lahunna an yaktumna. Ina ta ni fa ina ce wannan ayar bata tafi a haka ba, wala yaktumna, wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, baya halatta a gare su su ɓoye abin da Allah ya halitta a cikin mahaifansu, in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, in sun kasance suna ba da gaskiya da Allah da ranar lahira. To kaga sai aka mayar da abin a hannunsu. Na'am.
قال حدثني عن مالك
Kuma ya zanta mun hadisi daga Malik cewa riwaya ta riske shi
أنه بلغه عن سعيد بن المسيب
anna daini a tawa ko an da ain anna atawa. An Sa'id bin al-Musayyib, kamar taka nusar baji daga Sa'id ibn al-Musayyib, in kuma a tamu nusa ce cewa Sa'id ibn al-Musayyib
وابن شهاب
da Ibn Shihab az-Zuhri
وسليمان بن يسار
da Sulaiman ibn Yasar al-Hilali maulan Maimuna,
أنهم كانوا يقولون
cewa duk su ukun sun kasance suna cewa
إن عدة المختلعة
a iddar wadda ta yi hul'i thalathatu qur'in, ni atawa thalathatu mubtada wal khabar, iddar matar da ta yi khulu'i ga mijinta thalathatu quru, tsarki uku ne, tsarki uku ne.
ثلاثة قروء.
Sabanin a hadisin matar Thabit bin Qais ibn Shammas, ita da ta yi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya mata umarni ta yi jini ɗaya.
Wa amaraha an ta'tadda bi haida. Saboda haka su suka tafi a saboda haka wannan ya zamanto shine kaulin malaman da suke cewa wadda ta yi huli'i tsarki ɗaya kawai za ta yi, saboda sun ɗauki shi huli'i a matsayin fasho ne, wato warware aure ne, ba saki ba ne. Saboda haka matar da aka yi mata hulu'i an ɓata aurenta ne, tamkar matar da aka aure ta ne, kuyanga da aka aure ta za ta yi istibra'i da jini ɗaya. Saboda haka sai suka ba ma matar da aka yi mata hulu'i istibra'i za ta yi. Wannan shine kaulin Ahmad ibn Hanbal, amma ba shine mazhabar Malik ba da jumhurin malamai. Jumhurin malamai suna kan wannan saboda sun ɗauki hulu'i a matsayin saki ne. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khudha wa talliqha tatliqa, karɓi lambunka da ka bata ka sake ta saki ɗaya. To sai ya nuna kan cewar kenan wannan ya nuna zahirin sa hulu'i saki ne. Matsala ce ta saɓani, amma dai mazhabar Malik shine hulu'i, matar da ta yi hulu'i za ta yi idda kamar yadda matar da za ta yi idda kamar yadda matar da aka sake ta, sawa'un sakin mijin ko sakin alƙali. Amma Imamu Ahmad ya tafi akan wannan hadisi na Sunan Abi Dawud, wanda hadisi ne a wannan Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya ce hasan li ghairihi, Sheikh Shu'aib Al-Arnaut kuma ya ce sahihun li ghairihi. Saboda haka wannan hadisin idan har ya inganta to zai zamanto shine zai rinjayar da mazhabar Ahmad ibn Hanbal, kuma zai zamanto fa'ida ne ga, zai zamanto sauƙi ne ga matan da suka yi kul'i don su saurin yin aure, don su saurin yin aure. To amma kuma akwai gararin cewar a tsantsenin da ake so a yi don a tabbatar da cewa mahaifa babu ciki a ciki ba lallai ya samu ba a cikin wannan hali, tunda wani lokaci a ciki zai shiga amma kuma a ga al'ada. To amma in har ya kai har sau uku al'ada ba ta zo ba, har aka yi al'ada uku, to ya nuna babu ciki. Amma zai iya yiwuwa ya zamanto cewar akwai ciki a ga al'ada ɗaya amma sai ta yanke daga nan. To kaga a lokacin nan ya zamanto cewar akwai ciki amma jini ɗaya bai bayyana shi ba, wanda da an tsaya zuwa ga jini uku kamar yadda jumhur suka faɗa sai ya bayyana. Amma wannan duk yana komawa ya zuwa ga ingancin hadisin ko rashin ingancinsa. An samu malamai da suka inganta shi, an samu malamai da suka a ce hadisi ne mursal, a hadisi ne da bai inganta ba, domin kamar Abu Dawud in ban yi wahami ba, al-Imam Abu Dawud cewa ya wa hadha hadithun mursal, hadisi ne mursal. Menene? A bana buƙata. To na buɗe. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Wannan kun ga wata matsala ce daban, ba wacan matsalar ba ce. Wannan matsalar wato a iddar matar da aka yi makuli ne, jini uku ne ko kuwa a jini ɗaya za ta yi. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malik
أنه سمع ابن شهاب يقول:
cewa ya ji Ibn Shihabin yana cewa
عدة المطلقة الأقراء.
Iddatul mutallaqa, iddar matar da aka sake ta, al-aqra, wato tsarki ne, a tsarki ɗaya bayan ɗaya, wato tsarki da tsakanin tsarki da tsarki ko tsakanin jini da jini su ne.
وإن تباعدت.
Ko da wato a tsakanin jinin da wani yayi nisa, in dai tana ganin jini to iddata da al'aqra'u. Saboda mata wajen idda kashi nawa ne? Mata wajen idda kashi huɗu ne. Akwai wadda take karama bata fara al'ada ba, to ita iddata wata 3 ce.
Akwai wadda jininta ya ɗauke saboda ta kai shekarun da ta da shekarun rashin ganin jini wanda ake ce ma menopause da turanci. Al'aisa, wadda ta zamanto al'aisa, wallahi ya isna min al-mahid, ita ma su ne ta biyu, wata 3 zata. Sannan sai mai ciki, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahun, masu ciki iddarsu su haihu. Sannan zawatul aqra su ne wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, wato wanda suke ganin jini to su za su tsarki uku ne. To matar da take ganin ko da tsakanin jini da jini yayi nisa, inda a ce in ta yi jininta na farko ba za ta ga jini na biyu ba sai baɗi, to sai ta jira shekaru 3 sannan ta yi idda, sannan iddata ta ƙare. In ta shiga jini na uku sannan iddata za ta ƙare. Kamar alal misali mace mai shayarwa, mace ta haihu, tana haihuwa tana shayar da nono, ita kuma cikin al'adarta in tana shayar da nono ba ta ganin al'ada, amma tana cikin shekarun da ita mai al'ada ce. To wannan za ta yi iddata ta ne da watanni tunda al'ada ta ta ɗauke na wucin gadi, ko ko za ta yi al'ada, za ta yi iddata ne da jini? Na'am, da jini za ta yi, saboda ba za ta ce ita tana daga cikin zawatul aqra kamar yadda nan Ibn Shihab ya faɗa. Ko da kuwa jinin nata ba zai zo ba har sai ta gama shayarwa, ta yi wajen shekara 1.5 ko ma shekara 2, sannan jinin nata zai dawo. To amma wannan babu mashakka, ba zai zama to akwai mashakka ba? Eh? Akwai mashakka a gare ta, ba za ta yi aure ba fa kenan har sai ta gama shayarwa. Kuma in ta haɗu da mugun miji ya ce zai dawo da ita, tana cikin wannan ya ci gaba da gana mata azaba. To wace mafita shari'a ta sa mata? Na'am? Hul'i. Me alaƙar wannan da hul'i a ramma? Na'am? To ya mai da ita, in ya mai da ita sai ta yi hul'i, yanda ba shi da ikon ya mayar da ita, yadda ba shi da ikon ya mayar da ita. To idan kuma ya irin fitinar da suke fa, sai ya je ya kai kotu, ya ce bai yarda da hul'in da aka yi masa ba, ya yi appeal. Sai a je a ce, sai a je a hana ta hul'in. Na a Hassan sai ta sha magani al'ada ta zo mata. Ita ce fatawar Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Yace ta sha magani, ya ce babu laifi ta sha magani jinin ya zo, ta kirawo shi. Ta kirawo shi, sai ta je ta samu likitanta. Sai ta samu likitanta, ta ce tana gashi jininta ya ɗauke an sake ta, kuma tana so ta yi idda, kuma iddar ta an dole sai da haila. Sai likita sai ya bata magani da za ta sha sai al'adar ta zo. Babu laifi in dai ba zai cutar ba, in dai ba zai sa mata rashin lafiya ba. Ai shi sa ma ake musu fatawa mace za ta iya shan magani jininta ya zo ta gama al'adarta domin ta sami ibadar aikin hajji. Kamar za ta tafi Makka da za ta tafi Umra, tana ganin in ta je Madina har ta gama zamanta a Madina ba za ta je ta sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To ta je Madina kallon kanti ta je, ba ta shiga masallacin ta yi sallah ba. To kuma in ta yi lissafin cewar ga yadda abin yake, to za ta in ta je sai ta shawara da likitanta, zai iya ba ta magani ta sha jinin ya zo da wuri, ta yi ta gama yadda za ta tafi ta samu ta yi ibadarta. To haka zalika wajen idda ma za ta iya sha domin ya zo don ta samu ta yi iddata. Amma dai a shahid a nan shine ba za ta tafiya zuwa ga ta yi idda da ƙidayen wata ba, matsawar tana cikin waɗanda yake suna ganin al'ada ɗaukewa ta yi saboda wani dalili na wucin gadi. Sai idan al'ada ta ta ɗauke da ba za ta taɓa dawowa ba, in ta ɗauke ba za ta dawo ba ga baki ɗaya.
Kamar alal misali, saboda rashin lafiya aka cire mata mahaifa. Kaga matar da aka cire mata mahaifa ai ba za ta rinka al'ada ba, ko? To kaga irin wannan ta ko bata kai shekarun ba, ko ƴar shekara 30 ce wadda bata kai shekarun da za ta rinka ta zamanto aisa ba, al'ais wala iya isna min al-mahid, wanda suka yanke ƙauna daga zuwan al'ada ba, to a lokacin da za ta ɗauki hukuncin mai yin al'ada da watanni. Amma in dai ba haka ba, ba za ta yi al'ada da watanni ba, za ta jira jini ya zo mata. Na'am. Na'am.
قال وحدثني
Ya akwai wannan ya tsayar da mu. Na'am. Har na biyu da na uku duk ta jawo su. Ai yawanci ma in ta janyo na farkon, na biyun zuwa zai yi. Amma in yaki zuwa sai ta sake komawa wajen likita, shi ma a jawo shi. Wannan yana daga cikin fatuwar Sheikh Islam Ibn Taymiyyah wanda ya sanya musu, wanda zai sanya ma mata mafita a cikin irin abin da zai iya zamantowa takura a gare su. Shi duk abin da yake takura ne a cikin addini, to Allah bai dora musu ba, za ka ga sai da mafita, za ka ga Allah ya sanya mafita. Shine ka'idar da aka sa, al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. Tsanani wato wahala yana kawo mafita. Al'amru idza daqa tasa, al'amari idan ya takura to sai yalwata. Na'am.
Malam, wajen dawowa idan akwai za ta yi amfani da kwana 15 ɗin nan kada ya kuma ake yi a ƙasa da 15. Ta sha maganin Sai kwana 15 ɗin farko ta sha maganin ko al'ada ɗaya ce, sai bayan 15 kuma ta sha.
In ta sha maganin? Eh, in ta sha jinin ya zo, ba za ta ɗauki na biyu ya zo ba sai tsakanin ƙarewar na farkon da na biyun ya zama to kwana 15 a tsakani. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi daga Malik, daga Yahya ibn Sa'id al-Ansari,
عن يحيى بن سعيد. عن رجل من الأنصار.
daga wani mutum daga cikin mutanen Ansar, zahirinsa sahabi ne.
أن امرأته سألته الطلاق.
Cewa matarsa ta tambaye shi ya sake ta.
فقال لها: إذا حلت فآتيني.
Sai ya ce mata, idan kika yi al'ada, in kika ga jini ya zo miki, to ki sanar da ni.
فلما حاضت
To yayin da ta yi al'ada sai ta sanar da shi.
آذنت. فقال: إذا طهرت
Sai ya ce, idan kika yi tsarki
فآتيني.
to ki sanar da ni.
فلما طهرت آذنت.
Yayin da ta yi tsarki sai ta sanar da shi, sai ya sake ta.
فطلقها. قال مالك: وهذا أحسن ما سمعت في ذلك.
Maliku ya ce, wannan shine mafi kyan abin da na ji a cikin wannan. Wato wannan shine abin da ake ce saki na sunna. Saki na sunna. Ta neme shi saki suna zaune. To kaga suna zaune akwai alaƙar auratayya a cikin wannan tsarkin. Sai ya ce mata, idan kika yi al'ada ki sanar da ni. Da ta yi al'ada ta sanar da shi. Ba zai sake ta ba a cikin al'ada, saboda saki a cikin al'ada haramun ne. Haramun ne kamar yadda muka gani a hadisin Abdullahi bin Umar. To sai ya ce, idan kika yi tsarki ki sanar da ni. Da ta yi tsarki sai ta sanar da shi. To a lokacin nan sai ya sake ta. Wato ya sake ta a cikin tsarki wanda bai sadu da ita ba a ciki. Ya nuna kuma kan cewa wannan tsarkin a gabaninsa akwai al'ada wanda bai sake ta, bai yi sakin a ciki ba. Wannan shine saki wanda yake na sunna. To Malik rahmatullahi alaihi ya ce wannan shine mafi kyan abin da na ji a cikin wannan. Ya ce shine mafi kyan abin da na ji a cikin wannan, wato saboda shine ainihin bayanin zamanin da ake yin saki a cikinsa bisa yadda sunna ta zo. Na'am.
باب ما جاء في عدة المرأة في بيتها إذا طلقت فيه.
Babin abin da ya zo a cikin mace ta yi idda a cikin gidanta idan aka sake ta a cikin wannan gidan, gidan da saki ya zo mata, gidan mijinta, to in ta tashi idda ta yi idda a cikin wannan gidan nata. Na'am.
قال حدثني يحيى عن مالك.
Ya ce Yahya ya zanta min hadith an Malik
عن يحيى بن سعيد
daga Yahya ibn Sa'id al-Ansari
عن القاسم بن محمد
daga Al-Qasim ibn Muhammad da kuma Sulaiman ibn Yasar
وسليمان بن يسار أنه سمعهما
annahu shi Yahya ibn Sa'id ya ji su biyu da Al-Qasim da Sulaiman suna ambato
يذكران أن يحيى بن سعيد بن العاص
cewa Yahya ibn Sa'id ibn al-As dan uwan Umar, dan uwan wato Amr ibn Sa'id ibn al-As al-Umawi
طلق ابنة عبد الرحمن بن الحكم
ya saki ‘yar Abdurrahman ibn al-Hakam. Shi Abdurrahman ibn al-Hakam ɗan uwan Marwan ibn al-Hakam al-Umawi ne.
البتة،
Albatta, saki wanda yake shine na ƙarshe, saki na uku.
فارتحلها عبد الرحمن بن الحكم.
Sai Abdurrahman ibn al-Hakam ya ɗauke ta daga gidan da ya sake, daga gidan da take zaune, sai ya tashe ta.
فأرسلت عائشة أم المؤمنين إلى مروان بن الحكم،
Sai Aisha ummul mu'minin ta tura zuwa wajen Marwan ibn al-Hakam.
وهو يومئذ أمير المدينة،
Shi kuma a wannan lokaci shi amirul Madina, shi sarkin Madina ne, kuma shi ne kuma baffanta, ko baffanta ne.
فقالت:
Sai ta ce
اتق الله
irtaqillah, ka ji tsoron Allah. Ta ce ma Marwan, ka ji tsoron Allah,
وارسل المرأة إلى بيتها.
ka mayar da matan nan ya zuwa ga gidanta.
فقال مروان في حديث سليمان:
A hadisin Sulaiman sai Marwan ya ce
إن عبد الرحمن غلبني.
Abdurrahman ya yi rinjaye a kaina, wato na kasa hana shi ya fitar da ita.
وقال مروان في حديث القاسم:
Marwan kuma ya ce a hadisin Alƙasim
أو ما بلغ شعر فاطمة أو ما بلغ شعر فاطمة بنت قيس؟
aw ma balagaki, ya ce shin sha'anin Fatimatu bintu Qais bai riske ki ba ne?
فقالت عائشة:
Sai Aisha ta ce
لا يكون حديث لا تذكر حديث فاطمة.
kada wato kar ka, kada ma ka cuci kanka da ambatan hadisin Fatima bint Qais, wato kar ma gara ma kar ka faɗi shi, gara ma kar ka kawo maganar hadisin Fatima bint Qais.
فقال مروان:
Sai Marwan ya ce
إن كان به الشر
idan a wajenki sharri ne ya sa Fatimatu bintu Qais aka fitar da ita daga gidan mijinta,
فحسبك ما بين هذين من الشر.
to abin da ke tsakanin waɗannan su biyun, ‘yar Abdurrahman ibn al-Hakam da shi Yahya ibn Sa'id mijinta, abin da ke tsakanin su na sharri ya isa. Abin da ke tsakanin su na sharri ya isa. Wato wannan kissar akan batun macen da aka sake ta, idan sakin nan raji'i ne, to wannan bittifaqin malamai cewa tana da haƙƙin ta zauna a gidan mijinta. Tana da haƙƙin ta zauna a gidan mijinta, kuma tana da haƙƙin mijinta ya ciyar da ita, domin matar aure ce. In saki ne na kome, saki na ɗaya ko na biyu, kuma bai halatta mijin ya fitar da ita ba daga gidanta, kamar yadda Allah ya ce la wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna, kada ku fitar da su daga gidajensu. Sai Allah ya jinginta gidajen ya zuwa gare su, wato ma'ana haƙƙinsu ne su zauna a wannan gidan. Wannan akan wadda take saki na komai babu saɓani. To saki ba'i ne kamar na wannan hadisin na ita Amratu binta Abdurrahman ibn al-Hakam, wanda aka zamanto saki da babu komai a cikinsa, tana da haƙƙin zama a cikin gidan ko ba ta da haƙƙi? Na'am, ba ta da haƙƙi. Saki na kome. To wannan matsala ce da sahabbai suka yi saɓani a kai. Su Sayyidina Umar suka ce tana da haƙƙin zama, tana da haƙƙin zama, tunda Allah zahirin Alƙur'ani kenan. Zahirin Alƙur'ani shine Abinda Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyinah wa tilka hududullahi wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsahu la tadri la'alla Allaha yuhdithu ba'da dhalika amra. Ko wannan aya mai tsawo, ya kai annabi mai girma, idan kuka tashi sakin mata to ku sake su daga lokacin da za su fara iddarsu, kuma ku kiyaye idda, kada ku fitar da su daga gidajensu, su ma kuma kada su fita, sai dai in sun zo da alfasha bayyananna. Wannan shine iyakar Allah, wanda duk ya ƙetare iyakar Allah ya zalunci kansa. Baka sani ba, la'alla wato akwai ƙaunar Allah ya farar da wani abu daban. To sai Sayyidina Umar, su Sayyidina Umar suka tafi akan cewa Allah ya yi itlaqin in kun saki mata, sawa'un saki raji'i ko saki wanda yake ba'ini. To ita kuma Fatimatu bintu Qais sai ta saba musu, tace kun ce ban kiyaye littafin Allah ba, ku kawo man ga littafin Allah. Allah ya ce la tadri la Allah yuhdithu ba'da zalika amra, baka sani ba Allah zai iya afko da wani abu. Wanda aka sake ta saki yankakke, me kuma za a fara? Wani abu za a fara? To me amfanin ta ci gaba da zama? Ita arzancin ta kenan. To mazhabar Malik shine wanda aka sake ta aka yanke sakinta tana da haƙƙin zama a ɗakinta, bisa ƙaba'in Sayyidina Umar da fahimtarsa da yayi da kuma zahirin wannan aya, kuma shine mazhabar Imam Shafi'i, amma ba ta da ciyarwa. Shi kuma Imam Abu Hanifa ya ce tana da haƙƙin zama, tana da haƙƙin ciyarwa. Shi kuma Imam Ahmad ibn Hanbal ya ce ba ta da haƙƙin zama, ba ta da haƙƙin ciyarwa, a zahirin hadisin Fatima bint Qais. Haka mazhabobin suke guda uku. To kun ga wannan yana ƙarfafa cewa ita Aisha radiyallahu anha tana ganin cewa tana da haƙƙin zama. Shi yasa ita ‘yar uwar Abdurrahman, ita matar Yahya ibn Sa'id ibn al-As, ‘yar Abdurrahman ibn al-Hakam, wato ‘yar ɗan uwan ‘yar ɗan uwan baffan, ‘yar baffan, wato ‘yar ɗan uwan gwamnan Madina ce. Marwan ibn al-Hakam lokacin shine gwamna a Madina. Aisha bata tura ma uban yarinyar wanda shine ya ɗauke ta daga gidan auren ba. Kun san dama yawanci ƴan uwan mace ai su ne suke cewa fito, ki fito daga gidan nasa, ai ba rasa inda zaki zauna kika yi ba. To shi ma nan shine uba sai je ya ɗauko ta daga gidan aurenta. To Aisha radiyallahu anha maimakon ta tura masa ta gaya masa da fatawa, sai ta gaya ma ɗan uwansa wanda kuma shine gwamna ya tilasta shi yayi. Saboda bi ma'ana da Allah ya ce la tukhrijuhunna, kar ku fitar da su, wannan umarni ne na Allah da sultan sarki shi zai tilasta cewa mace kar a fitar da ita daga gida. Saboda haka alƙali zai tilasta ma miji, zai tilasta ma ƴan uwan mace in su ne suke so su ɗauke ƴarsu daga gidan, zai tilasta musu su batta a gidan mijinta. To shi yasa Aisha ta tura ma Marwan kan ya mayar da ita. Shi kuma Marwan ya ce to ai wannan yarin jaye ne, shi uban nata yarin jaye ne, ya ƙi yadda, ya ƙi yadda. To da aka gaya mata haka shine sai a riwayar Alƙasim sai ce to kuma ma ga ma kissar Fatimatu bintu Qais. To da yake ya shahara cewa Aisha radiyallahu anha ta saba ma Fatimatu bintu Qais, tana hana ta ma ta wannan ta ba da labarin cewar da aka sake ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke ta daga gidan mijinta ya kai ta gidan Ibn Ummi, gidan Abdullahi ibn Ummi Maktum, kamar yadda zai zo a babin da zai zo nan baya. Ba ta yi idda a gidan mijinta ba. To ita Aisha ta ne mata inkari, tana cewa kar ki ba da wannan labarin, saboda tana ta ce abin da yasa aka fitar da ita Ba dan saba ka'idar ba ne, abin da yasa aka fitar da ita saboda ta kasance tana cutar makwabtanta da bakinta. Tana cutar makwabtanta da bakinta, tana ta, wato tana akwai zage-zage tsakaninsu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fitar da ita, shine illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Saboda haka take ce mata kada ki ba da labarin wannan hadisin. Ita ra'ayin Aisha radiyallahu anha kenan. Shi yasa ta ce ma Marwan kada ma ba sai ka kawo wannan kisar ba, ba sai ka kawo wannan maganan ba. To shi kuma Marwan kaga ya fahimci abin da take akai, sai ce idan kina ganin sharri ne yasa aka ɗauke ta, to abin da ke ci tsakanin 'yar Abdurrahman da mijinta Yahaya ibn Sa'id ibn al-As na sharri shi ma kamar wancan ne, wato shi ma akwai abu na ɓatanci a tsakani. To kenan kaga ya nuna wannan da ya nuna cewa Aisha radiyallahu anha ra'ayinta shine cewar mace wadda take aka sake ta saki wanda ba na kome ba, ita ma tana da haƙƙin ta zauna a gidan mijinta har ta gama idda, kuma shine Maliku ya riko da shi. Na'am, mu ƙara hadisi ɗaya.
قال وحدثني عن مالك
Kuma ya zanta min hadisi daga Malik daga Nafi
عن نافع أن بنت سعيد بن زيد بن عمرو بن نفيل
cewa ‘yar Sa'id ibn Zaid ibn Amr bin Nufail, wadda tana da ‘yan uwantaka da shi Abdullahi bin Umar, saboda Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail shi ma Adawi ne, ɗan ammi ne ga Sayyidina Umar, ɗaya daga cikin al'asharar mubashshari na biljanna, Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail. To yarsa kana tata Abdullahi bin Amr bin Uthman bin Affan, tana ƙarƙashin Abdullahi bin Amr bin Uthman bin Affan.
فطلقها عن
Sai ya sake ta saki wanda yake ya ƙarar da sakin da ke tsakaninsu.
فانتقلت
Sai ta fita daga gidanta.
فأنكر ذلك عليها عبد الله.
Sai Abdullahi bin Umar ya yi mata inkarin wannan, cewa tan me za ta fita gidanta. Kaga wannan shi ma shine ra'ayin Abdullahi bin Umar.
قال وحدثني
Kuma ya zanta min hadisi daga Malik daga Nafi
عن نافع أن عبد الله بن عمر
cewa Abdullahi bin Umar
طلق امرأة له في مسكن حفصة زوج النبي صلى الله عليه وسلم.
ya saki wata mata tasa da take gidan Hafsa, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وكان طريقه إلى المسجد.
Kuma wannan gidan shine wato ta gabansa ita ce hanyarsa zuwa ga masallaci, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وكان يسلك الطريق الأخرى
To ya kasance yana bin ɗaya hanyar ta bayan gidaje ba ta gaban gidan ba,
من أنبار البيوت كراهية أن يستأذن عليها
saboda ƙin wato ya nemi izini kan ya shiga wajenta,
حتى رجع.
har sai da ya mata raja'a. Ina ganin mu tsaya a nan, za mu tashi saboda akwai masail da suka danganci cewar shin idan mutum ya yi ma matarsa raja'a zai iya shiga wajenta ko ba zai iya shiga wajenta ba, zai iya ganin adanta ko ba zai iya ganin adanta ba, in ya sake ta saki raja'i, in ya sake ta saki raja'i, zai iya ganin al'aurata duk da bai mata kome ba ko ba zai iya ba. To insha Allah daga nan za mu tashi a sati mai zuwa bi idnillah. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Amin. Na'am.
Ko ba ka son ka shiga